Alhamdulillah, wannan tambayar naka tana da kyau matuƙa ƙwarai da gaske. A da Najeriya ba mu farka ba. Najeriya da mun ɗauki mai ita ce komai, ita ce uwa, ita ce uba. Yau mun waye gari mun duba cewa ashe ita mai ɗin ma ba ita ba ce. Akwai abubuwan da ma tafi mai ɗin ma tsada, kuma muna wanda idan muka yi ta tafi ma mai ɗin. Misali zan gaya maka. Idan ka ɗauki sesame seed oil, sesame seed oil litanta guda ɗaya idan ka cire ta ƙasan waje ta fi lita ɗin mai ɗin da muke cirewa ko kuma wani a tsada a kuɗanci kenan. To, haka nan kuma in ka ɗauki amfanin gona, raw materials ɗin da za mu kai shi ƙasan waje, wato mun yi bacci ne, farkawan ne da muka farka sai muka farka kaman a gyangyaɗe muke. Domin me? Da mun ɗauki agriculture ɗin nan da muhimmanci lokacin da ta shigo. Yanzu in ka duba kusan kowane state a Najeriya za ta iya ta producing ɗin shinkafa. Amma me? Shugaban ƙasa ya ɗauki wannan matakin wadda tana da wahalan ɗauka, ya kule bododin. Ni ɗin nan da ka gani, ni researcher ne, na je na yi research a Benin Republic. Da na je wajen research ina shekara 3 da suka wuce lokacin da ke National Defense College, sai na lura cewa abunda shinkafan da take shigowa Benin Republic daga ƙasan waje ta kai ton miliyan 1, ton miliyan 1. A cikin ton miliyan 1 na sake researching, na ce ni kam su Benin Republic ɗin nan nawa ne requirements ɗinsu na wannan abun? Sai na samu gaba ɗaya requirement ɗinsu da za su ci gaba ɗaya na shekara ɗaya 250,000 metric tons. Saura balance nawa? Saura balance ɗin 750 metric tons. Ina 750 metric tons ɗin yake tafiya? Yake shigo mana Najeriya daga wasu ƙasashe. Da wannan bayanin ta bayyana, muka ce in muka ci gaba da haka aka samu global, za mu samu abun da ake cewa food insecurity. Shugaban ƙasa ya zauna ya yi tunani, ya ce kai, ba za mu ci gaba haka ba. Sai ya rufe bododin. Da ya rufe bododin, wallahi ma'aikatan gwamnati wanda ma suke aikin gwamnati da wanda suka bari da wanda suka ciki suka shiga aikin noma, noma na shinkafa, noma na mai yau. In so in gaya maka, insha Allahu mutane da dama suna farin cikin wannan. Ga Lagos za ta buɗe nata kamfanin shinkafa. In ka je Kebbi akwai shi, in ka je Ebonyi akwai shi, ko ina ka je. Sai dai shi ɗan Najeriya yana da wani halin da cewa in ba dai abun ƙasan waje ba, shi ba zai ci ba. Ban ga bambancin ɗin shinkafan Najeriya da na ƙasan waje ba. Sai dai kawai ɗan Najeriya ne da halin shi. Amma yanzu a hankali a hankali yanzu kowa ya shiga taitayin shi. Kowa ya koma yanzu yana cin shinkafan nan na gida. Ni kam a gidana ba na cin shinkafan ƙasan waje, shinkafa na Najeriya. To wallahi in mun ci gaba da haka, Najeriya a nan ne muka ɗauki hanyar mafita. Na biyu, mafitan da ya kamata mu ƙara ba kawai ita kayan gonan mu aike ta raw materials ba, ya kamata muna adding value, ya zamanto semi processed. In muka ƙara mata value, don su Turawan nan yanzu in ka cire koko a haka kokonta, sai su kawo maka kalan kalan abubuwa 10 daga cikin koko, sai su sake ɗauda mana shi Najeriya import. Amma idan kamar mun ƙara value, muka sake sarrafa ta zuwa wani abu, mun sa ƙara value, value ɗinta zai hau, sai ga mun sake samun ƙarin kuɗi. Na ce maka da mun yi bacci, yanzu ne muka farka, mun lura cewa duk duniya abinci ita ce number one. Duk ƙasan da ba za ta ciyar da kanta ba, to wannan ƙasar nan tana cikin matsala, tana cikin bala'i. To fa ga wadda suke so da wasu ba da ba su so, yanzu dai in ma sha Allahu yanzu batun shinkafa, Thailand suka ce su sun mutu, Najeriya ta kashe su. Domin shinkafa kusan daga Thailand da yake zuwa, suka ce yanzu gaba ɗaya ma yanzu ba su san ma inda za su sayar da shinkafa ba kuma.
Kuma har yanzu muna kai, ana ta ƙoƙari har yanzu. Wannan abun da shugaban ƙasa ya yi ba kowa yake so ba. Ƙasan duniya wasu ba su so, ƙasar mai ƙetare ba su so, amma mu muka ce mu kuma muna so mu ciyar da kanmu ne. Shi ya sa export ɗin da kake gani ɗin nan, mai ɗin nan mu batta. Duniyan na yanzu ma, duniyan na yanzu ita mai ɗin da kanta ma ana gudunta. Domin nan gaba ma ba za ka tashi a zo ana mai ba. Tun daga yanzu ma sai green energy, climate change, kome da kome kana ji yana faruwa. Turawa nan da shekara 20, 30 ba za ka ga mota guda ɗaya da take amfani da mai ba. To kaga kuwa mai tana komawa ta irin abinci ne, ita ce muhimmi. To abinci shi muka dogara a kai. In muka riƙe abincin nan, ba na ci ba gida ba, har za mu yi exporting ɗin shi. Kamfanoninmu da suke Najeriya, in gaya maka, suna neman waɗannan abubuwa don su sarrafa. Ka je Olam, suna nema. Ka je kamfanin nan na wannan na kaji, inda suke yin kaji, masu kaji suna neman masara don su mai da ita wannan. Abubuwa da dama da za a yi wanda sectors kala-kala wanda za su da, amma abun da abinci za ta kawo wa Najeriya ba ƙaramin abu ba. To yadda na gaya maka, da mun yi bacci, yanzu mun farka. In mai ganewa ya gane, maras ganewa kuma wannan sanin shi. Amma mu kan mun gane cewa gaskiyan maganan shine wannan agriculture diversification ɗin Mr. President da ya yi ita ce mafita wa Najeriya, kuma mu riƙe ta hannu biyu. In ba mu riƙe ta hannu biyu ba, za mu wayi gari mu tashi, na tabbatar maka za mu koma gidan jiya gaba ɗaya, manomanmu ba za su wannan ba. Abin da kawai muke nema tallafi. Alhamdulillahi, Dangote da Notore da Indorama na fertilizer. Batun fertilizer suna nan, alhamdulillah. Dangote ya soma kawo nashi, Notore tana kawo nashi, wannan suna kawo nasu. Idan aka yi muka samu fertilizer, aka samu amfani ko na traktoci da kome da kome. A'a, ka je ka gani yanzu yadda ka ga yadda ake processing ɗin shinkafa a Thailand, haka ma za ka samu a wasu Zaria da ina ne da duk akwai. Nutshell, batun mai, duk da ake ƙoƙarin a samo mai, na tabbatar maka mai ɗin nan za ta zamanto ba ta da mani wannan sosai. So ciyar da kanmu ita ce muhimmi. Shi yasa kake ganin muka ce non oil export ɗin, to muka nuna agricultural exports. Shi yasa mu a nan, shi Controller General Hamid Ibrahim Ali, shi da ya ga amfanin wannan non-oil export ɗin nan, ya je ya buɗe command sabuwa dal kawai don non-oil export a nan Lilipun a Lagos. A ce dukkan wanda kana so ka exporting kayanka, ka kawo kayanka nan, ba ɓata lokaci, ba ɓata wannan, da mu da NEPZA da OSDA, kowa da kowa a zo a haɗu, kayan nan ta fita, ana fidda kayakin nan. Ƙorafin exporters dama delay ne, kaza ne. To yanzu a'a, ka san dai a buɗe sabuwar command dal ba ƙaramin abu ba, amma ya yi sacrificing, ya ce a buɗe, kuma ya buɗe ɗin, kuma ta soma aiki. Nan wajena nan, daga can za a turo, yau za ka container 150, Olam ne, wane ne, duk suna fidda kaya export. Abun da muke so kenan. To wannan shine iya gaskiyan maganan ga wanda fa yana son ya ci gaskiyan. Amma ga waɗanda ba su son su ji gaskiya, an saba su duniyansu abincin ƙasan waje, su kome na Najeriya ba ita ce mai kyau ba. To wallahi muka yanzu, ni dai ka gani, mata na in ke kawo min abinci, in ba shinkafar waje ba, in ba shinkafar gida ba, ba zan ci ba ma. Kowa yanzu ya saba, kowa ya adjusting. To in muka ci gaba, ka saba ne wa duk al'amuran yanzu mun koma. So diversification na Mr. President yana aiki, kuma muna fatan gwamnatin da za ta zo za ta ɗora a kan inda shi ya tsaya, kuma a sake fahimtar da jama'an Najeriya akan don Allah mu koma gona, mu koma gona, mu koma gona. Batu a da a Kwatano ba ka sai aka kawo maka kaji a cikin container, kajin nan da an saka su a wani chemical ɗin da baka san kanta ba. Wani ma sai a yi wannan ɗin shi, ana cewa chemical ɗin da ake idan mutum ya mutu ake samar don kar ya kumbura ko me. Da kullum haka ne. Yanzu fa ina? A nan kajin muke yin ta, a nan ake samun kajin, a nan za a wannan ɗin shi, masu kaji ko ina.
Ko gidanka yanzu za ka yi kai ɗan ƙaramin wannan, ka samu kajin da za ka wannan. To haka muke so ƙasa ta tafi. Haka India suka yi, haka China da yawan mutanen su haka. Amma in ma sha Allahu, in dai ƙasa ce ba za ta yi ta ciyar da kanta ba, kaga akwai security issues ko? Food security number one. In baka labari, Israel in za su tafi faɗa, kamar war ya yi breaking tsakaninsu da wani ƙasa, first za a kira generals ɗinsu, sai a ce musu, a tambaye su, a ce, "Kai, wannan war ɗin da za mu je ɗin nan a wannan ƙasar nan, kuna ga kamar zai ɗauke mu shekara nawa ne?" Sai general sai ce, "Kai, ina tsammanin zai kai mu shekara 2 fa a yi wannan faɗan nan ta ƙare." So the next question za a tambaya, kuna da abinci, muna da, mun yi tanadin abincin da zai kai mu shekara 2 ba mu yi noma ba idan muka shiga wannan war ɗin? Sai an ba da ansar nan. In ba ba da ansar nan, to ba za a je wannan war ɗin ba. Idan suka ce suna da abincin 2 years ɗin, to a nan ne sannan za su yi prosecute, za su tafi war ɗin nan. Amma idan ba abinci, Israel ba za ta je ba sam, Israel ba za ta yarda ba.
Amfanin abinci kenan.
Amfanin abinci kenan. Ba za war ɗin ma ba za ta je, to ta san cewa in ta je ba abinci matsala ne. Amma sai ta yi tanadin abincin nan na shekarun da za ta tafi war ɗin. In ta yi wannan tanadin nan, sannan ta ce to, general ɗin ce, "To yanzu kan za mu iya mu tafi." Domin me? Domin an yi tanadin abinci a gida. To kaga wannan ina baka misalin amfanin food security, amfanin abinci. Shi yasa muke fata gwamnati da za ta zo, in masha Allah muna raye, su gina akan wannan diversification na hanyar abin. Kuma wallahi ana ƙoƙari, kowane gwamnati, Lagos State Government, any moment from now za su gani za su buɗe nasu rice mill ɗin babba ce, ka je ka duba. Hakan nan in ka je Zaria, ka duba Zaria, manya-manya za ka gansu. Shinkafan nan ga su nan ko ina, ko ina a cikin 35, 6 states ɗin nan, ina tsaya maka 20 to 26 states duk suna iya noman shinkafa, ban da wasu amfanin gona.
A ƙarshe, maganar kuɗaɗen da kuka samar daga farkon watannin shekarar nan zuwa ƙarshe, ya abin yake a wannan command ɗin?
Ai na nuna maka cewa aikin da muka iya, muka sani kuma muka saba. Mu ba mu zuwa gidan rediyo muna cewa jama'a ga abun da ita custom take yi. Ku ne 'yan jarida ya kamata ku fahimtar da mutane contribution ɗin customs a national economy. Wallahi in ba don custom ba, zan rantse maka da wasu state government, wasu agencies of government ba su samu salary ba. Me yasa? Zan baka dalili. In kana bin federal allocation formula, monthly federal allocation formula, federal allocation formula na a kowane wata da suke haɗuwa a Abuja, in ka duba 700 billion ne. NNPC ta daina ba da ko kobo domin tana resolving wannan subsidy, tana biyan subsidy. Ita Inland Revenue kuma daman paper ne ba kuɗi ba. To yau a cikin 700 billion ɗin nan, custom sai ta ajiye kusan, in gaya maka, 245 billion monthly into that account. Kaga kuwa a ce yau ita organization ɗaya sunanta customs ta ba da one quarter na abun da za a yi sharing da state, local government da federal government. To wannan dai na barka kai a matsayin ɗan jarida, sai ka faɗa wa cewa waila ko custom tana ƙoƙari ko ba ta ƙoƙari. Amma inda a ce wannan one quarter ɗin ba ma contributing, tabbas agencies of government ba za su biya salary ba, state government ba za su salary ba, wane ne ba za su biya salary ba. Amma kowane, shi yasa shi CGC kullum mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Mun gode wa shugaban ƙasa, ba ga abin da ya mana ba. For the first time kaga ya ba mu national honors guda huɗu. Ka san me dalili? Revenue. Ai muna mar godiya. A ce ita shugaban ƙasa da mutanen shi sun yaba wa customs. Saura ku ne 'yan jarida ku faɗa wa al'umma. Sai ku ce, "Ah, me yasa aka ba custom ne kam har waje huɗu? CG yana da CFR, saura guda uku suna da MFR. Me yasa?" Ku ɗan jarida ku ce, "Kai, ga dalili fa, in ba don wannan gwamnatin agency nan ko sunanta customs ɗin nan ba fa, da ina tsammanin sauran state government da yawa ba su biya salary ba, sauran agencies of government ba su biya salary ba, domin suna contributing one quarter of the Federal allocation, monthly federal allocation formula take koyaushe. A nan da nake zaune, kaga dan wajen nan, kowane rana sai na yi ƙoƙarin na haɗa 1 billion naira as revenue. Dole in ban samu ba sai na samu query. Akwai ran da na samu 970, saura 30 million ne ya cika 1 billion ne. Aka ce, "Me ya faru?" Kar ku ga muna zaune haka, ba zama haka wallahi muke ba. Muna nan, in gaya maka, muna bugawa revenue day, revenue day. Sannan kuma trade facilitation. Babban matsala ita ce yadda za mu yi balancing in trade facilitation, security da revenue. Domin ka san yanayin mutanen mu na ɗan Najeriya, ko ya kai da su sai an samu an wannan. Amma masha Allah, a zuwan Hamid Ali ya buɗa mana idanu. Dama aikinmu ne, ba za a koya mana ba. Fi sabilillahi, ba ma cewa muna shi yasa kaga ba mu zuwa jarida mu ce gashi, domin aikin ka ne, ana biya na salary in yi aikin nan. To don na yi shi ba ni wani abu wani wannan ba, sai dai in ci gaba da yin shi. Sai dai ku ne yan jarida kuma ku faɗa jama'a, ku wayar musu da kai, suka ce ba wannan fa gashi. Kaga shugaban kasa ya ɗauka ya ba mu, amma bai bani dalili ba. Kaga yanzu nake gaya maka dalili. Yanzu sai ka ga goma kuma in ka je sai ka ɗauka, ah, ni kan last month nawa aka raba a federal allocation? Last month nawa ne aka raba? NNPC dai koko ba ta bayarwa don tana cire subsidy. Ce, ah, amma cikin 700 billion nan wani organization ta bada 240 or 45 billion out of 700 billion, almost one quarter. Ce, kai, to a nan ne ba zan ce maka ko a nan ne kai ne da kuma al'umma ba za ku ce ko custom suna aiki ko ba sa aiki. Amma ga wannan kawai zan barka ga wannan, ka san yadda za ka faɗa al'umma. In ba ma yi sai ka gaya mana, sai mu sake dantse wannan, mu sake ƙoƙari. In kuma muna yi, ku ɗan yaba mana, sai mu ɗan yi ɗan dariya, mu ga ce to ga gaskiyar magana kenan.
Gaskiya ne, yabon gwani ya zama dole ake cewa.
To, kaga.
Haka, gaskiya ne. To muna godiya ranka Mun gode ƙwarai.
To, masha Allah. Mun gode, mu ma muna
Mun sani ba ƙarshe me kuke so jama'a domin su ƙara muku ƙwarin gwiwa, me ya kamata jama'a su yi, ba ku bayanai da sauransu?
Masha jama'a na Najeriya, wato a ƙashin gaskiya, ni daga gani researcher ne. Yadda na faɗa maka, na je Defense College. To researcher shi kullum yana cikin bincike, kullum ina cikin bincike, ba bacci. Wallahi na yi bincike, na yi bincike, har yau, har yau mutanen Najeriya da har ma ɗan jarida har yanzu sun ba su san ainihin aikin custom ba. Har yanzu ba su san ma matsayin custom ba. Har yanzu ba su san amfanin custom ba. Amma in suka je ƙasan waje suka ga yadda custom na ƙasan waje yadda ake musu da yadda suke aiki, to ya kamata su ma su cika su bincika. Ɗan Najeriya baya son bin dokoki, shi yasa muka yi automation. Na ce maka Nigerian custom yanzu automation ɗin ya kai 60%. Me yasa muka yi haka ɗin? Domin da in ka kira custom sai a ce kai ina in ka da custom ai zai kaza kaza. To muka ce to shikenan, ai akwai wata hanya kuwa, ba sai mun haɗu da kai da ni da kai mun haɗu sannan abu ya faru ba. Lokaci ba ruwanmu. Muka yi automating, sai muka rage contact da mutane. Rage contact ɗin nan sai tsaye da abubuwa gaba ɗaya. Ba ruwanmu, ka je ka biya, mu ba ruwanmu, ba ma karɓan kuɗi cash, mun ka je banki ka biya. We are automated, duk 25 designated banks nan, idan ka biya duty ɗinka, muna ganin ta kwamfuta tana faɗuwa ɗol ɗol ɗol. Ina zaune na kai gani a office ina ta duba yana faɗuwa. Yanzu nan na buɗe zan duba tal tal tal, in na ga ya kai 1 billion sai in zauna ta alhamdulillah. Wallahi ba in ba ta kai 1 billion ba, ka san me yaya ban kai 1 billion din ba? Don irin mu ɗin nan muna da kishi in ga cewa dole sai na samu wannan abun da aka ce in samu ɗin nan. In ban samu ba hankali na ya tashe ki, in je in gagara bacci. In na koma gida wanka ba na iya yi, sai dai in na isha'i sai in faɗa gado in yi bacci. Don me? Don na samu maybe 700 million, 800 million. Don menene ni da an yi training ɗina ban samu wannan ba? Sai in haɗo commanders ɗina kulo in hau su. Me ya faru? Dole sai an yi bayani don me ba mu samu wannan ba. In samu Grimaldi, me yasa? To sai na samu bayani, sai ɗan samu natsuwa kaɗan. Amma fa wankan dare ba na iya yi, don a lokacin hankali ba na cikin hankali na. A lokacin balle zato ya soma aiki, sai bacci. A to babu yadda aka yi. Wallahi, wallahi babu ɗan custom yanzu in dai na revenue area ne Ba san da bodoji ba. Na a custom area wanda baya kan kafafuwan shi in ya zo revenue. Wallahi na rantsa maka, in ba da custom da revenue da muke bayarwa ba, to da zan ce maka dai gwamnonin nan su da kansu ba su faɗa ba, amma sun sani su kawai na kaje Abuja a ba su check 5 billion, ina za a samu kuɗi? Federation account. In ka je, ina za a samu liquid cash? Sai dai custom ba sai a nemo. Sai in ka bashi check ɗin shi ya karɓa, shi kenan. Gwamna ka bashi check, gashi ya je ba kuɗi, ina zai yadda maka? Ko kuma local government, ko kuma federal, ko kuma wasu agencies, a ce ba biya salary ba, ai tashin hankali ne. To in ma sha Allah wannan abun da muke yi, gashi nan, ai na gaya maka 200 and over 200 and something billion, 4% increase as against last year, duk da volume din ya ragu. To amma irin mu muna son ma mu doubling don kishi. Kishin nan ya shige mu, aiki tashi jikin mu na kishi, har kuka nake wata ran idan ban samu wannan 1 billion ba. Ga suna yara na sai su ka daina wannan, nace kar ka da, nace don me kar ka ya shiga jikina? Don me? Na je makarantar soja, the highest level, National Defense College. Da na je, research ɗina is one of the best. In ga research ɗina za gani, one of the research ɗina ta yi causing ma aka rufe border for 30 years. National Defense College ba su yi wannan ba. Shi ne suka journal Defense Insight. Defense Insight ɗina ta fito, sai research ɗina ya zo one of the best. To wanda yana da irin wannan. Na biyu, ba ni so in dan dame ka, amma zan gaya maka abun da shi wannan shugaban mu ya mana. Shi ya kai ni wannan makaranta. Na je na daga tutar custom zuwa sama, na kara da sojojin ma tukuna, su ma na dan ba su baya. Sannan ina Tin Can da Apapa. Duk kaga makamin nan, makamin da ka gani a 2016, 2017 nan, na kama su. Amma kawai ne ya ban special promotion. Wannan ba abun faɗi ba ne, wannan dai ina faɗa ma ne, ba kun san yadda za ku editing ba abu da, amma in gaya ma cewa shi ya sa kishin na nan a baka special promotion ka je National Defense College. Yanzu wanda muka tattare da su AIGs ne na police, generals ne a soja ko air force ko navy, ko kuma a'a suna ambassadors ne, high commissioners somewhere. Su ne contemporaries ɗina as custom 27 kenan. To kaga wanda duk aka baka haka, to me kuma ya kamata in yi wa ƙasa? Illa abu da ƙasa, in ban samu 1 billion ɗin ba, sai dai in sha ne zato in je in ta bacci don tsabagen kishi. Wannan abun ai Hamid Ali ya min komai, ya gama min komai. Makarantar su is the highest strategic institution mai wahala, ta fi NIPSS wahala, don gaba ɗaya duniya ne muke haɗe. Curriculum ɗin duk ɗaya ce gaba ɗaya duniya, gaba ɗaya curriculum ɗin ɗaya. Ka je America ɗaya, ka je Brazil ɗaya, su Buratai nan duk sun yi a su Bangladesh su ne. To za mu haɗu ne duka, mu zagaye duniya, mu zaga komai, mu yi research, mu kawo, mu zo ba bacci. Tun da na soma makarantar nan shekara ɗaya, sau ɗaya na ga iyalina. To amma na ji daɗin shi. Sai yau gashi research na sai ta fito wannan best, sai ga special promotion, ga letter of congratulation. Don Allah, akwai abun da ya fi a ce organization su kai organizing ɗinka haka? To me ya kamata ni kuma yawan ƙasa in ba dai wannan aikin karɓar revenue da kuma security aspect ba?
Muna godiya da wannan bayani. Mun kuma ji daɗi cewa aikinka ne ma yasa aka ɗauka wannan mataki da aka samu nasara.
In ma sha Allah da yardan Allah.
Muna godiya, sai wata ran kuma Allah ya kuma kawo.
To amin summa amin.
Mun gode ƙwarai.
Amin. Sunan malami?
Abbas, Abbas Ɗalibi.
To masha Allah. Na yi.